Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda muka karanto muku labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau, kuma wanda jaridunmu daban-daban suka wallafa, wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kenan. To Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To na haka yake masu kallo, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridun wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja, inda a yau muka karɓi bakoncin wato ba bako ba ne a dukkanin shirye-shiryenmu, wato Malam Haruna Aliyu Ningi, wanda yake fasihi mawaƙin wato jam'iyyar nan ta PDP, kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amarin yau da kullum. Malam Haruna, barka da shigowa.
Masha Allah Abdul Fatima.
Barka da zuwa.
To alhamdulillah. Malam Haruna, bari mu kalli wasu muhimman batutuwa da jaridun ƙasar nan suka rawaito a safiyar yau. Idan ka kalli tsadar rayuwa da kuma hali da wato kunci na 'yan Najeriya da suka shiga da ababe da ake ta kallo dai ga su nan suna ta zuwa suna ta dawowa, menene ra'ayinka dangane da abubuwan da suke faruwa a Najeriya?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu kallon mu. Mun san kafin wannan gwamnatin ma ta karɓa, dama akwai wannan harshashen.
Mm.
Mm.
Saboda su 'yan takarkarin daga shugaban ƙasan har mataimakinsa sun yi ikirarin cewa a sa rai da tsanani nan gaba in har sun karɓi mulki, musamman a wannan shekara zuwa ƙarshen ta.
Mm.
So da haka halin da muke ciki yanzu abu ne da a dama a baya an faɗa zai iya yiwuwa.
Mm.
So da haka 'yan Najeriya kuma suka ji kuma a hakan suka yadda suka zaɓi wannan jam'iyya, to kaga sun shirya wa shan wannan a raɗaɗin kenan.
Mm.
Na'am.
So da haka ba wani abu ne baƙo ba ne a gurina. Sai dai kawai abin da za mu ce shine tun da abin ya same su ba a shirye ba, tunda suna tsammanin abin zai ɗauki lokaci zai zo, sai ga
Mm.
Mm.
shi katsam da shigowa ya fara, to sai mu ce su yi haƙuri.
Mm.
Na kana nufin ba su shirya tunkarar wato irin duk waɗannan ababe da ba su tsammani wancan abu.
Yawwa, ba su yi tsammanin su zai zo daga gaggawa ba, sun yi tsammanin su zai zo kaɗan tabbas, amma ba su yi tsammanin zai zo daga hawan mulkin abin zai zo ba.
Mm.
Da yawa ba su yi tsammanin haka ba.
Mm.
To shi yasa sai abin ya same su bagatatan ba a shirya ba.
Na'am. Amma kana ganin da jam'iyyar ku ce ta PDP ta karɓi mulkin nan ta kuma kamar yadda kuma aka ji ana cewa za ku cire wannan tallafi ɗin, kana nufin cewa da ku ne watakila da ba a shiga yanayin da ake ciki ba?
A ba za shiga ba. Ai ita PDP tana da tsari.
Na'am.
Duk abin da ta yi ta tsaya ta tsara shi.
Mm.
So dole ne shi kansa a ɗan takararmu bai ce da ya zai cire ba, akwai shirye tsare-tsare da yi kafin a kai ga wannan mataki ɗin.
Mm.
Na'am.
So da haka shi yana da manifestos ɗin shi a rubuce ba ɓoyayye ba ne. Shi kuma wannan babu wani abu da ya bayyana a rubuce cewa gashi in ya hau mulki ga da zai ga da zai babu.
Mm.
Mm.
Na'am.
So wannan shine bambancin jam'iyyar mu gaskiya ta PDP da jam'iyyar APC.
Amma menene ra'ayinka akan cire shi tallafin kansa?
A shi ce tallafin kansa abu ne mai kyau.
Mm.
Abu ne mai kyau tunda mu ma mun yi ƙudurin za mu cire har ga Allah.
Na'am.
Mm.
Eh.
Saboda abu ne da yake cutar da ƙasa, yake cutar da 'yan ƙasa.
Na'am.
Kuma wasu 'yan mutane tsiraru suke amfana da wannan abun, kuma amfana da suke ba amfana ƙasa yake ba. So kaga a soke shi gaba ɗaya shi ya fi alfanu tunda ai da ba wannan subsidy din.
Na'am.
Yanzu lokacin mulkin marigayi Abacha, lokacin da ba subsidy, naira 2 kawai aka ƙara akan kuɗin lita, naira 2 kacal.
Mm.
Da naira 2 na ƙirƙiro PTF, aka yi funding ɗinta. Ayyukan da PTF ta yi da wani naira biyu ya fi aikin da gwamnatin APC ta yi na shekara 8 da iya wannan naira 2 kacal da aka ƙara. To sai ga shi a lokacin mulkin APC mai an same shi a naira 87, sai da aka yi shi yanzu kafin ma Buhari ya sauka sai da aka shi 220.
Mhm.
To suka yi lissafi An ƙara wajen naira 170. Amma duk da haka wani naira 170 da aka ƙara ake samun kuɗin da yake shiga a ƙarshen wannan kuɗin, sai ka rasa ina aka yi da shi, babu.
Mm.
In dai naira biyu za ta ƙirƙiro PTF ta yi ayyukan ta yi a Najeriya, babu wani dalili, babu wani magana da wani shugaba zai gaya maka ƙarƙashin mulkin Buhari ya ce ga dalilin da yasa ba su yi aiki ba.
Na'am.
Saboda duk abin da ake buƙata na kuɗi an same shi.
Mm. Amma kuwa jam'iyyar adawa ya gamsuwar ku da kamun ludayin ita jam'iyyar APC a ɗan watannin da ta yi tana da ta fara mulki?
To da farko dai muna tunanin cewa za ta yadda ta faru. To amma sai gashin ta dan fara nuku-nuku.
Mm.
Saboda yanzu ya kamata a ce a cikin wata 2, kamar yadda dokar ƙasa ta tanada ko kuma ta biyo shugaban ƙasa, a cikin wata 2 kamata a ce ya ba da list na ministocinsa, an yi screening ɗinsu an yi, amma har yanzu ko list ɗin ba a kai majalisa ba.
Mm.
So kaga abu ya fara tafiyan kura, ya yi gaba ya ba, saboda yadda ya taso da farko da zafi da ya kamata a ce duk yanzu ya gama maganar ministoci, an tura list ɗin an yi, kawai gwamnati ta ci gaba.
Na'am. Eh.
So amma ina masa uzuri saboda ya san cewa watakila abubuwan da yake gaban su na shari'a maybe shi yasa suke dan wannan tatata din, saboda suna gudun kar su yi sauri kuma a zo a samu wani abu na akasin tunaninsu a shari'a a mai da hannun agogo baya.
Na'am. Eh. Na'am.
Yes.
Amma ya gamsuwar ka da yadda ake gudanar da harkar shari'a ɗin da kuma yadda shi wato a ɗan shi shugaban ƙasa ya ba da ke wato ya yi wani gargaɗi na cewar kar a yadda cire shi zai iya kawo wani tashin hankali da ba a taɓa tsammaninsa ba da dai makamantansu, da kuma irin wasu zarge-zarge da suka biyo baya da dai makamantansu.
To dama ita barazana yana ɗaya daga cikin al'adar siyasar 'yan arewa, 'yan kudu maso yamma.
Na'am.
Wato barazana.
Mm.
Su ba ma 'yan kudu ma, 'yan kudu ma completely barazana yana daga cikin siyasar su. Ai kan kula ko biya fara barazana suke da su balle, za su balle in ba ba su takara ba ne. Idan Obi ya fito takara, ai ka ji wannan magana ballewan shi. So duk inda kaji suna magana da su balle a ɓangaren kudu, ba wani abu ne kawai haka su irin lakabin siyasar su yake. Suna ganin da su iya yin barazana domin a ba su biyan buƙata. Ita kuma siyasa ba haka take ba. Ita siyasa abin da ake duba shine su waye suka fi yawa.
Mm.
So wannan magana ce ta shari'a. In kuma aka ce za a yi wa shari'a barazana, to kaga an ɗauko wani mataki da dimokuraɗiyyar ma gaba ɗayanta ana ƙoƙari a rushe ta.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Tunda ita shari'ar ita ce kaɗai a wato makatar da ta riƙe dimokuraɗiyya take lilo ba ta faɗi ba.
Mm.
So ita ce kawai za ta yanke hukunci cewa nan an yi daidai, nan ba a daidai ba, duk da gazawarta, amma ta kan kokarta wani guri ta kwatanta adalci. So idan lokacin aka ce an shiga musu barazana ba sai su yanke hukunci a abin da yake ƙasa ba, so kaga an rushe dimokuraɗiyya.
Na'am. Jam'iyyar PDP ana ta raɗaɗin cewar har yanzu dai tana ƙasa tana dabo, kamar har yanzu dai akwai wasu ƙananan rikice-rikice na cikin gida a ciki, wanda ana ganin cewar tsohon wato a dakataccen shi wato shugaban jam'iyya ɗin wato Iyorchia Ayu ana ganin zai ɗauka ƙara zuwa kotu na gaba domin ganin cewar ya dawo kan kujerarsa.
Eh, wannan dimokuraɗiyya ce. In ka ga an maka abin da bai gamsar da kai ba, kana da dama ka sake kai kukanka inda kake da maka adalci. So ya ce dan ya ce zai ɗauka ƙara, ba damuwa ya ɗauka ƙara, maybe wata waccar kotun bata masa adalci ba. Dama kuma shi yasa muke son ita shari'a ɗin ta zama na ambatta ta zaune da gindin tana abin da ya dace. Kamar da na maka, ita ce kaɗai yanzu sauran makatar ta riƙe dimokuraɗiyya.
Mm.
So in ya ganin bai masa adalci ba, zai iya zuwa gaba. In gaba suka karanta shari'a su ga ba a masa adalci ba, sai su masa adalci. In kuma su ga an yi adalci, za su ga masa gaskiya cewa abin da aka maka hukunci a can an maka adalci domin laifukan gas gas sun tabbata. Shikenan.
Na'am. A lokacin da talakawa suke zaune suna ganin cewar kuɗin makaranta ya yi musu tsada, suna biya da wato ma ba iyayensu ne suke ɗaukar nauyinsa ba, shi yake ɗaukar nauyin kansa a irin ƙwadagon da zai je yi domin je biya kuɗin makaranta. Wani ma ba a garinsu ba, wani gari ne zai biya kuɗin gida, kuɗin makaranta, abin da zai ci da dai makamantansu. Ma'ana dai wahala, rayuwa tana cikin wani yanayi a musamman a ƙasar nan. Zuwa yanzu kuma sai aka waye gari da ƙarin kuɗin makaranta. Ya kake ganin abin da zai shafi 'yan Najeriya a ƙasar da a yanzu haka ake cikin matsalar ma na ilimi ɗin?
Eh, wato Abdul Fattah, wani abu ne na da aka shiryo shi da jimawa. Wato yana cikin ƙuduri na karɓo bashi da aka yi a ƙasar nan tun lokacin Janar Ibrahim Badamasi Babangida. Kashe harkar ilimi ya daga cikin sharuɗa. Rusa darajar naira ya daga cikin shari'a, yana daga cikin shari'a sharuɗin wannan bashi ɗin. Shi ya sa aka kyamaci bashin, amma dai duk da aka ce lokacin sai aka karɓo shi. So wani abubuwa ba da aka shawo kansu a Najeriya saboda suna cikin wa'annan ƙudurrukan bashin. So duk yadda ka yi ba zai taɓa yiwuwa ba.
Na'am.
Sai dai kawai wanda Allah ba shi halin yi ya yi, wannan shine kawai.
Wanda ba shi da halin yi kawai ya haƙura.
To.
Amma ina gaya maka wani abu yana ƙudure a cikin wannan, yana ƙunshi a cikin wannan sharuɗa na karɓo bashin SAP wanda aka yi. So shi yasa kake gani kullun darajar naira faɗuwa take, kullun daraja, saboda a ƙa'ida shine duk sati biyun duniya sai an rage wa Najeriya naira daraja.
Na'am.
Shi yana cikin sharaɗin bashi, duk sati biyun duniya sai an rage wa naira a daraja.
Na'am.
So shi yasa za gani kullum ƙasa naira take, kullum kullum ba take haka za ta ci gaba kuma saboda sharuɗan.
Baya ma ake kuma ƙasar. Subhanallah.
So irin wani abubuwan su ne muke guda, su ne mutane masu nazari ba sa son karɓo bashi, saboda bashi ne na ƙuntatawa al'ummar da aka karɓa musu bashi, ba bashi ne na fidda su daga cikin wahala ba.
Mm.
Eh.
Mm.
Wannan shine babban, shine kawai a gaskiyar magana Abdul Fatah. Duk wani magana da za a gaya maka wani hida ɓoye ta kawai, amma wannan shine zahirin magana.
Menene? Zuwa yanzu dai 'yan Najeriya suna sayan litan mai 617, wasu da 30, wasu ma da 70, a wasu jihohin an ci har da 700 ake sa. Menene ra'ayinka dangane da tashin gwauron zabin shi wannan man fetur ɗin?
To kowa ya sani wannan abu yana da illa musamman ga mutane masu ƙananan ƙarfi. Su kan manyan ba sa ji saboda baya damun su, sun tara sun tara sun ma rasa me za su yi da shi. So da haka in ka kai litan mai 10,000, akwai wanda ya cika maka full tank yau ya tafi yawo kawai, shi ba damuwarsa ba ne, bayi da wannan matsala shi. Yanzu ka tsaya ka duba ko a cikin wannan abu da aka ce za a bayan na kason tallafi, an ce za a cire biliyan 500. A biliyan 500 na ce an ce a ciki za a cire biliyan 70 a biyu 'yan majalisa.
Mm. Haka.
'Yan majalisa nan su nawa ne gaba ɗayansu?
300 da wani sha
460 da wani abu
A je
da wani abu.
ko?
su 400 ne da wani abu gaba ɗayansu, ko ba ka ba?
Mm.
An ce kuma za a ba su biliyan 70. So kaga biliyan 70 ɗin nan in ka tsaya ka kasa ta wajen kashi 13 zuwa 14 ne na kuɗin za a bai mutum 400. Sannan kuma sauran 'yan Najeriya sama da mutum miliyan 200 wanda suke cikin talauci su ne za a raba musu sauran.
8,000.
To.
To yan 8,000, Abdulfatah, in an baka 8,000 ta ina za ka fara?
Tun da ka ɗauko batun maganar 8,000, mu kalli kalaman shi gwamnan jihar Nasarawa, inda yake ganin cewa naira 8,000 ya ishi magidanci, in ba da almubazzaranci za a yi ba, zai mutum zai iya wato samun yadda zai gudanar da rayuwarsa da 8,000.
Mm.
Gwamnan Nasarawa na da ko na yanzu?
Na yanzu.
A to ne yanzu zai faɗi haka mana, saboda ai shi baya cikin tsarin masu amfani da 8,000, da haka zai iya faɗa.
Mm.
Na'am.
Amma ka cire shi yanzu daga gwamnan ka dawo da shi ba ya gani in 8,000 za ta yi masa. Ai duk abin da yake yanzu ba da kuɗin sa yake ba, da kuɗin hukuma ne ake ɗiba ake yi masa.
Mm.
Na gwamnati.
So da haka bare san ciwon ba, bare san ciwon ba.
Na'am. Mm.
Amma ka ce masa ya je kasuwa, ya je taya, ya ji nawa ne mudin shinkafa a kasuwa, nawa ne galan ɗin manja, nawa ne galan ɗin man gyaɗa, nawa ne kai itace kawai na itace ba shine jeji ba wanda ake zuwa jeji a saro, ya
Mm.
Mm.
je ya taya kashin itace nawa ne
Ko buhun gawayi.
ko buhun gawayi.
Na'am.
Da ala a bashi 8,000, a bashi gida na mutum biyar, akwai mutum biyar a gidan, a bashi 8,000 a ce ya musu abinci rana ɗaya, safar rana dare da shi zai iya.
Na rana ɗaya ba ma na wata ɗaya ba.
Rana ɗaya mutum biyar kawai, ka bashi gida mai family mutum biyar, ka bashi 8,000 ka ce ya musu abinci rana a safe rana dare da shi, magani in zai iya.
Mm. Menene ra'ayinka akan yadda ake ta ganin cewar shi tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje yana son ita wannan kujera ta jam'iyyar APC? A matsayinka na jam'iyyar adawa, ya kake kallon wannan?
To dama ai ita ba dama a yi a jam'iyya ba shugaba. Shi yasa ko PDP yanzu aka dakatar da shugabanta, mataimakinta ya ɗauki a matsayin, ya riƙe a matsayin riƙon ƙwarya. So shi kuma wannan shugaban ya ajiye da kansa da shi da sakatarensa. So kaga dole ne a jam'iyyar adawa tana neman ko kuma ta nemi wanda zai riƙe mata wannan mukami. To kuma a Kano akwai rikici na siyasa.
Mm.
Akwai rikici wanda duk mutanen biyu, ɗaya ɗan APC ne, ɗaya kuma ɗan NNPP ne, amma duk dai APC suka yi aiki.
Waye da waye?
Duk da mutanen Kwankwason da shi Kwankwason da shi Ganduje duk Tinubu suka yi aiki.
Mm.
Wannan ba abu ne ɓoye ba a siyasar Najeriya, kowa san haka.
Mm.
So da haka kowannensu yana neman a saka masa da abin da yi. To a junansu kuma wannan baya son wannan ya samu, wannan baya son wannan ya samu. To wannan rikicin dole In shi shugaban ƙasa yana so ya kawo ƙarshensa, dole sai ya samu wata hanya da zai raba wa mutanen wannan lamarin. To wannan yawwa, to wannan shi ya kawo tunanin cewa to tunda haka ne ma maganar ministan dama ake yi, to a ɗauko Gandujin tun daga wannan abu ta faɗi a bashi kawai.
Kowa a bashi?
Sai a maganin wancan matsala ta Kano, saboda matsalar Kano ta fi matsalar Nasarawa.
Na'am.
Kamar ya kenan?
Eh, saboda siyasar da mutanen da suke Kano a siyasance sun ninka na Nasarawa ba ɗaya ba biyu ba. So da haka shi shugaban ƙasa ya kwammaci ya yi rikici da mutanen Nasarawa don ya hana su almukura akan yi rikici da mutanen Kano.
Da 'yan Nasara akan na Kano?
Na'am.
To lallai dai kam.
Idan muka duba wani labari da yake ta yawo a kafafen sada zumunta, ana ganin cewar akwai wasu gwamnoni daga arewacin Najeriya wanda suka gagara wato shahale cewar wato tantancewar wato ita hukumar 'yan sanda ta farin kaya wato DSS, tare da kuma an jiyo wani ma wato gwamna ne na jam'iyyar PDP wato Nyesom Wike, ana ganin cewar yana ganin ba a kyauta masa ba idan dai har ana ganin cewar DSS za su iya bincikansa, cewar duk da ana ganin cewar ya wato ya rabu da mutanensa, ya zo shi ga makiyansa ta ko ta ina, sannan kuma ya yi wa jam'iyyar APC, yana ganin cewar in an yi masa haka ɗin kamar an ci amanarsa.
To ai ita hukumar DSS ba jam'iyya take wa aiki ba, ƙasa take wa aiki.
Mm. Na'am.
So da haka in kai laifi ma ƙasa, su ba ruwansu, ko a wace jam'iyya kake za su iya bincikar ka.
Mm. Na'am.
So wannan shine babban matsalar 'yan siyasa mu. Sai kai laifi ma ƙasa sai kuma ka fake da jam'iyya. Ba zai yi ba, jam'iyya ba ta zama rigar da za a riƙa cin amanar ƙasa ko kuma ana tozarta mutanen ta da shi ba. Abinda kuma DSS kai sun yi daidai, ko kai waye in ka saba dokar ƙasa suna da dama su je su bincike ka.
Mm.
Idan ka yi laifi su miƙa ka ga hukumar ta dace. In kuma ba ka yi laifi ba shikenan sai a rabu da kai.
Na'am.
Me a ciki, me yake damuwa in dai ya sai da gaskiya?
Mm.
Don sun gayyace ka in ka da gaskiya ba sai ka damu ba, sai ka je ka yi bayanin kanka. Sun suka gamsu da bayanin ka sun rabu da kai ka tafi. Mutum nawa aka kira aka ba suka tafi da suka bayyana kansu. Wannan shine gaskiyar magana kawai. In yake kana da kashi a gindin ka shikenan ka je ka ce eh ga laifin da kai, shikenan sai su ma sassauci kuma a hukuncin da za a maka. In baka da laifi ka ce ka ban da laifi, me kuke zargina da shi?
Mm.
Muna zargin ka da kaza, to ku bincika. Shikenan mutane za su binciken, sun bincike sun ga baka da laifi shikenan. Bari a ce kayi gwamna kuma kana tsoron zuwa gurin DSS wanda akwai DSS da a ƙarƙashin ka.
Mm.
So kaga akwai lauje a cikin naɗi.
Na'am, kasancewar ka fasihin mawaƙi kuma ka jima a cikin wannan mawaƙi, mu kalli abin da ya shafi harkan waƙa wanda a yanzu haka abubuwa suna ta kai kawo dangane da shi wannan mawaƙi da ya ja cece kuce da bidiyo daga kudancin ƙasar nan, wanda gan shi a shiga ta shige ta musulunci da kuma ababe gashi a masallaci ana kuma ta tiƙar rawa da dai makamantansu, wanda haka ne ya jawo masa zazzafin martani daga ko'ina a sassan Najeriya, wanda wasu ma suka dawo daga rakiyarsa, wasu ma ana ganin cewa za a daina sanya waƙoƙinsa a gidajen rediyo saboda hakan ya saba ka'ida ita ta addinin musulunci, wanda mawaƙa ma 'yan uwansa suka ringa mayar masa da martani suna nuna cewa haka ɗin bai dace ba. Menene ra'ayinka dangane da wannan?
To wato shi yasa kullum muke so ita sana'ar mu ta waƙa, kafin ka yi waƙa ana so ka yi bincike akan al'amari, ka yi nazari.
Mm. Na'am.
Yana daga cikin ni aƙida ta a waƙa. Ba na waƙa sai na tsaya na bincike abu, na yi nazari akan sa, me yake nufi, ta ina abin ya faru, me illar in kai, me illar ba kai ba. Wannan shine abin da aka rasa a harkar waƙa ta ƙasar nan.
Mm.
Sai kawai mutum ya je kawai da ya ji kawai zai iya waƙa, kawai sai je kama waƙa abin da ran zai zo masa a ransa kawai sai ya faɗa. Wani abin kuma ya saba wa doka, wani ya saba wa al'ada, wani ya saba wa addini. So in aka ci tsaye ka sai ka rasa za ka kare kanka.
Na'am.
To har ga Allah abin da ya kuskure ne, da ya tsaya ya bincike menene yin hakan a addinin, tunda ba addininsa ba ne, kuma abin zai koyi addinin ne, sai ya samu wanda suka san addini. Ina so zan yi abu mai kama da kaza, amma ga da nake tunanin yin san me kuka gani? In akwai implication za su ce a'a kar ka yi haka saboda yin kaza yin kaza implication ne a wannan addini. To amma mutane da ba ruwansu ma da addini, nasu addinin ma ba su damu da shi ba, su karance shi ba, bare illar da yake addinin wani.
Mm.
Wannan shine abin babban matsala.
Na'am.
Akwai ƙarancin addini a tattare da mawallafa da mawaka da yawansu.
Mm.
Za ka samu har mu namu nan za ka samu wani mutum yana waƙar ka ji kwata-kwata ma kamar bai ma san menene addini ba.
Eh.
So irin wa'annan abubuwan rashin bincike kafin a yi waƙa shi yake jawo irin wa'annan abubuwa.
Na'am.
Kuma gaskiya ya kuskure Saboda shi musulunci haƙƙi ne na musulmai, ya kuma keta musu haƙƙi.
Mm.
Mm.
So dole ne ni bayan ma janyewar ya kamata ma ya fito ya ba da haƙuri wa musulmi.
Mm. Gaskiya.
Na'am.
Wannan shine abin da ya kamata.
Ƙwarai da gaske, kuma kana ganin yadda aka yi rubdugu ɗin, aka yi ca, aka yi ringa mayar masa da zafafan martani, hakan ya yi daidai.
Yawwa. Ya yi daidai, ya yi daidai.
Na'am.
Ai dama ce maka hakki ne na wasu mutane kashi ka taba musu, so suna da ikon su yi magana akan haƙƙinsu kuma sun yi magana.
Mm. Mm. Na'am. Eh.
So kaga ba laifi ba ne yin magana akan haƙƙinka.
Ƙwarai da gaske. Sau da dama idan ƙasa ta samu kanta a cikin wani matsala ko kuma aka shiga wani yanayi ta ɓangaren ko gwamnati, akan samu mawaƙa su fito su yi wani abu na wani abun shafi isar da saƙo domin kwantar wa 'yan Najeriya, 'yan ƙasa hankali, ko kuma wani abu dai na jawo hankalin su 'yan ƙasa ɗin ko kuma su mahukunta dangane da halin da ƙasa take ciki. A wannan lokaci an yi zugum ta ko ta ina ka ji shiru, mawaƙan ma ba mu san ko su ma ko hijira suka yi wani ko ya ne.
Wato ba wai hijira ba ne.
Mm.
Wani lokaci akwai gaba ta sabo in kana so ya karbu.
Na'am. Mm.
Kaga yanzu a yanayin da 'yan Najeriya suke ciki, suna cikin yanayi na kunci da fusata. Duk saƙon da zaka gaya musu yanzu in ba ya daidai da wannan halin da suke ciki ba, saƙon ba zai ji ba. In kuma ka ce zai tafi, abin da aka yi yana da kyau, zai iya amfanin su nan gaba. Ka fahimta ko? So idan ka nemi a lokacin yanzu sai ka fahimtar da su, to za ku samu saɓani da su.
Na'am.
Da haka dole sai ka bar su sun dan fara natsuwa tukunna.
Mm.
To in sun fara natsuwa sai ka ɗauko musu gabar abu, sai ya gaya musu cewa to dama ga abin da ake tunani, ga abin da ake tunani, to sai su yarda da kai. Amma lokacin da mutum yake cikin fishi, abu ne mai wahala. Ko kai ne da matarka, na san cewa da ta yi fishi kai fishi ba a fahimtar juna ba.
Sai zama shashaye.
Sai dai ɗaya fita ya faɗa ko ta yi yaji ko kuma kai ka yi yaji.
A lalle dai ka a ni in yajin da to sai ta jin dawo. To a ƙarshe bari mu ji menene kake ganin cewar mafita ko kuma kira ga 'yan Najeriya dangane da duk waɗannan ababe da suke ta faruwa.
To mukin da za mu musu shine gaskiya mu kanmu talakawa muna da matsaloli da yawa.
Menene matsalar mu?
Wato matsalar mu shine na farko ba mu da godiyar Allah. Shi kuma Allah ya ce in ya maka ni'ima kuma kankantar ta, to
Mm.
Ka gode masa.
ka gode masa sai ya ƙara maka. Na farko kenan.
Gaskiya.
Na biyu, ba mu da amana.
Subhanallah.
Yanzu za ku zauna da mutane, yanzu duk bandit ɗin da kake gani cin amana ne ya jawo shi. Saboda duk informers ɗinsu cin amana ne. Mutane da suke cikin kuke tare da su, su za su gaya musu mun ga wane da abu kaza da abu. Kaga wannan cin amana ne.
Mm.
To irin wannan abubuwan da suke cikin mu sun yi yawa, sun kazanta rayuwar talaka. Su da haka dole ne daga gamawa da jarabawoyi. Daga lokacin da al'umma ta rungumi cin amana, Allah ya faɗa mata alƙawarin fitina da tashin hankali a cikinta. To yanzu kuma abin da aka runguma kenan. Su da haka dole ne mutane mu dawo baya, mu canja ɗabi'unmu, mu kuma koma ga Allah, mu cigaba da roƙonsa, mun yi masa laifi mu tuba.
Mm.
Irin abubuwa. Kuma kasu duk abin da ya jawo mana shine wallahi tallahi malamanmu ne suka yi sakaci
Na addini?
ga addini. Su suka yi sakaci sai su koma nema wa kansu wani abu na rayuwa.
Na'am, sakacin me suka yi?
Ba su koma, ba su ɗunguma ko kuma sun mai da hankali wajen karantar da mutane addinin ba.
Na'am.
Yanzu ko masallaci ka je, wallahi in ka ja layi ka ce wani sai yayi kaza shiga masallaci, wallahi sai ka samu kusan kashi 60 bisa 70 ba za su shiga masallacin ba, saboda ba su san ka'idojin da za su tambayar da aka musu, abin da ya shafi daga kan sunna zuwa farilla zuwa addu'o'i zuwa abubuwa dai masu muhimmanci wanda za a yi kafin. Wallahi tallahi da yawa sai sun ba shiga masallacin ba.
Wanda kana ganin maimako a je ayi wancan abun da an zo an tarbiyyantar da mutane.
Shine maimakon a zo a yi wannan abun a karantar da mutane menene ubangijin ma nasu gaba ɗaya tukuna, saboda ja ba su da yawa su yanzu kamar yan bandit nan kace musu Allah ma su ba san shi ba.
Mm.
Su kawai suna jin sunansa ne a baki, ba su san girman sa ba, ba san ya yake, duk abu na da aka musu Ubangiji kawai za su ji kan, saboda me?
Lalle.
Saboda ba su da ilimin kwata-kwata na addini.
Na'am.
Su ina abubuwan su ne har ga Allah malamanmu sun yi sakaci, ba su yi da ba su shiga gurare sun yi da'awa ba irin na malaman da ba.
Mm.
Mm.
Wannan shine gaskiyar magana.
Na'am.
Sai suka rungumi 'yan siyasa domin a riƙa tafiya da su a gwamnati.
Haka ne.
Menene ra'ayinka akan wannan jan ƙafa da ake ta na miƙa suna ministoci wanda har yanzu an gagara?
To na gaya maka ai, na ce maka wata ita wannan gwamnati tana jan kafa ne saboda tana tunanin cewa wannan shari'a take gaban ta ba karamar shari'a ba ce, tana iya dagula mata al'amari, saboda yadda shari'a ta ɗauko kuma yadda komai yake bayyana akwai yiwuwar a sake tafiya zaɓe na biyu.
Mm. Na'am. Na'am. To, ina ganin a daidai wannan gaba ɗin za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin sai ɗaura.
Mm.
Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda shirin namu yake kasancewa. Za mu je hutu, idan muka dawo za mu ba ku dama Inda za ku shigo cikin shirin ku ba da taku gudunmawar wanda ta danganci labaran da aka karanto da kuma sharhin da aka yi. A dakace mu, idan muka da za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani a kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Yanzu kan lokacin naku ne wanda za ku shigo ku ba da taku gudunmuwar a cikin shirin wanda ta danganci labaran da aka karanto da kuma sharhin da aka yi. To Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To don haka da ke barkanmu da dawowa. Ga lambar waya aka akwatin talabijin ɗin ku, kuna shiga cikin shirin kai tsaye, amma ya ka kira mu ake rage sauta akwatin talabijin, ake kuma wato a bayyana wato abin da muka tattauna a kai. Fatima, na ga da muka je shan shayi na ga kin wannan, ko kina tuna rijiyar zaki, wani zakin ya balle ne.
Lallai kam.
To lallai ta masu kallo, bai dukan lokaci yayi da za mu fara ɗaukan kiraye kirayen ku. Ga kiraye kirayen suna ta shigowa tun ɗazu. To Malam Ali Haruna Ningi, barkanmu da dawowa ta cikin shirin.
Masha Masha Allah.
To alhamdulillah, yanzu kan lokaci ne na masu kallo da za mu fara ɗaukan kiraye kirayen su kafin kai mana sharhi akai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana tare da ɗan malikin Firo Musa Abubakar daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
To ina gudumawarka a cikin shirin yau, kai sammako haka?
Ai dole in yi sammako, na ga kun ɗauko Baninge kun saka shi a tashan ku. Ba ku ɗauko ɗan Bauchi tsantsan ɗan Bauchi ba, kun ɗauko Baninge kun ajiye shi.
Tunda dan malikin Firo bai samu ba ai
Shine zai sharhi kusan ni. Eh?
Dan malikin Firo bai samu ba ai sai muka samu Baningen.
Ka ɗauka Ningi ne Najeriya? Ka je ka ɗauko Baninge? Eh?
Na'am, to ai ka san to ba da damuwa in muka fita dai.
To ina ma babban bako Malam Haruna Aliyu Ningi barka da zuwa wannan tasha mai albarka, tashan yanci, tashin talakawa.
To yana amsawa.
A kai tsaye zan shiga a cikin ɗan tattaunawan da na sunta kuna yi. Zahiri Haruna Aliyu Ningi ɗan gida ne kuma mutumin kirki ne wanda ya taimaka wajen tabbatar da dimokuraɗiyya a wannan ƙasa namu.
Masha Allah.
Da ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Dan abin da nake so lura da shi shine kuma abin da na ji daɗi ganin yadda Atiku cikin yardan Allah kotu za ta damka masa shugabancinsa. Wannan babban abin farin ciki ne. Dangane da yadda na fahimci shi Haruna Aliyu Ningi yana dan abun nan. Don har na ji shi shugaban kasa yana cewa idan kotu ta karɓi mulkin cewa ƙasar nan ba za ta zanna lafiya ba. To a yanzu haka ma kasan ba ta zanna lafiya, ko tana zanna lafiya?
To lalle dai kam.
Kasar nan fa ba ta zanna lafiya, domin talaka in bai samu abin da zai ci ba kaga kuwa babu zaman lafiya. Saboda haka mafi alheri shine a ba da mulki ma wanda Allah Ubangiji ya bashi, ko za mu fita daga cikin wannan yanayi da ake ciki. A ƙarshe Malam Abdul Fatah, ina murna ma wannan tasha.
Ina mika mata farin ciki da godiya ma jami'an wannan tasha. Dangane da yadda ta cire hotunan waɗansu mutane waɗanda da ba ma so mu gansu a wannan tasha. A sa a gabatar da shirye-shiryen ku ko kuma rufewa ko tashi ko kuma wani dai al'amari da za ku yi.
Eh.
Cire su da kuka yi, kun sa wannan tasha in Allah ya yarda zai ɗaukaka sai ya zama na ɗaya wannan kasa namu.
To muna godiya.
Ku huta lafiya, ɗan Malikin Firo daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
To fatan alheri a gare ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah taimake Umar Gombe. Ina muku fatan alkhairi.
To barka. To Allah ya taimake mu gaba ɗaya.
Da kai da babban bako kuma babanmu.
To barka dai.
Masha Allah, kana magana da Suleiman Adebayo mazaunin Turki.
To barka da shigowa, ina gudunmawarka a cikin abin da muke tattaunawa?
Alhamdulillah. To gudunmawa ta, wato labarin da ya ɗau hankali na, wato labarin nan da ake ta maganganu akan wannan matsanancin rayuwa da al'umma suke ciki. To a zahirin gaskiya lalle wannan abu ne wanda ya kamata a taimaka ma wato talakawan ƙasar nan. Wanda haƙƙi ne wanda ya rataya akan wa'annan hukumomi, wato jami'ai na wannan gwamnati da kuma gwamnatin baki ɗaya.
Na'am.
Wanda su shugabannin nan dai talaka dai ya zaɓe su ne domin Allah subhanahu ta'ala ya amfani da su ya kawo masu sauƙin rayuwa.
Mm.
Domin a zahirin gaskiya yanzu yadda talaka yake ciki a cikin ƙasar nan, a gaskiya a zahirin gaskiya abun tausayi ne. Wanda ina gaya maka to hukumar Gombe, yanzu masara da ake maka magana in dai baka tanadi naira 1,700 zuwa 8 ba, to dan kana da tiyan masara ba lalle ba ne ka ce kana da abinci a cikin gidanka. Wanda kaga wannan al'amari ne wanda gaskiya akwai ƙalubale, wanda ina gaya maka muna a Abuja, in kana na Abuja zaka ga kama kana a aljanna ne, ka je arewa ka ga yanda al'umma suke cikin tashin hankali da masiwa, yanda zaka ga mutum bai da abin da zai ci yanzu, balantana ai magana an jima. Wanda gaskiya wannan al'amari ne wanda ya kamata a ce hukumomi suna sa idon su akan irin wannan matsaloli da suka addaba al'umma, musamman talakan da ya zaɓe su. Wannan shine ake mulkin nan da jagorancin nan domin shi. To gaskiya ya kamata a ce ana samun hanyoyi da kuma abubuwan da za su sassauta mashi rayuwar shi, ya tabbatar da cewa lallai ya zaɓi shugabanni waɗanda suka damu da shi, wanda suka damu da matsalolinsa. Talakan ƙasar nan matsaloli sun dame shi na rashin tsaro, na rashin kyakkyawan mu'amala ta zamantakewa da harkar ciyar da iyalansa. Abubuwa ga sunan da yawa cikin ƙasar nan, wanda wannan al'amari in ba an kai zuciya nesa ba, muna ba mata haƙuri, musamman su da sai an kawo su sarrafa su ci. A zahirin gaskiya in ba da an sa zuciya nesa ba, wannan lokaci zaka ga ana yawan waɗace-waɗace tsakanin mata da mijinta. To muna ba da haƙuri kuma muna kira da su ma mata su tabbatar da cewa lalle wannan matsaloli ba daga mazajen su ba ne, wani abu ne wanda ya addabi wannan ƙasa. Dan haka da mu da su mu ci gaba da addu'o'i, Allah subhanahu ta'ala ya kawo mana ɗauki, sannan shugabanni su yi da gaske wurin taimaka ma talakawan.
To muna godiya.
Wannan abun da za mu ce kenan. Wannan sai wannan mawaki a zahirin gaskiya da bidon nan abun da ya bai kyauta ba, kamar yadda baban bako ya ce lalle malamai ba sa yin wato abun da ya dace. Wannan shi ke nuna maka ko a masallaci za ka ga kowa yana yin abun da ya ga dama. Da farko sahu na farko za ka ga an fara da hagu, wanda da dama ya kamata a ciko, amma al'umma suna yin abun da ga dama. Wanda gaskiya wannan alƙalubale ne na malamai an da gaske wurin fahimtar da al'umma addini da kuma yadda za a gudanar da rayuwar addini, ba kawai su sa rayuwarsu ba akan abubuwan da ya shafi harkar duniya da abun da za su samu wajen shugabanni.
To muna godiya Suleiman Adebayo. To muna godiya.
Wannan shawara za mu fara kenan. Ku tashi lafiya da musulman a.
To muna godiya Suleiman Adebayo. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullah.
Mai magana Sani Muhammad daga Karmo.
To barka da shigowa, ina gudumawarka?
To alhamdulillah, ina bako barka da zuwa.
Yana amsawa.
A ka gani magana shi mawakin nan Davido.
Mm.
A kowane lokaci bai kamata don ba ka yin wani addini ba ka zo kana suka wani addini. A kiran muka shugabanninmu na addinin musulunci, bai kamata a ga irin wannan mutum yana irin wannan ɗabi'u ya zo ya soki addinin Islama a ce a ƙyale shi ba a nuna ma duniya ba. To ni na tir da Allah wajen da abin da wannan mawaƙi ya yi. A magana ta gaba, ka gani a kowane lokaci ita ƙasar nan a ce tashe-tashen hankula, rigingima can, menene can, to ka gani duka irin wannan. Fatan mu dai addu'a muke yi, Ubangiji Allah zanar da ƙasar nan lafiya. A ka gani yanzu musamman irin abubuwa na tashi In ka diba arewa, tsakanin da Allah mutanen ƙauyuka suna cikin wani hali. To halin da suke ciki ko ba mu iya yadda su in ba Allah ba. To duka muna fatan Ubangiji ya Allah ka kawo mana ƙarshen irin waɗanga fitintunin zamani da tashe-tashen abubuwan da ke faruwa a ƙasarmu Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Kuma ina a ƙarshe ina baƙo barka zuwa da fatan zai koma gida lafiya. Ubangiji Allah ɗauka wannan tasha ta Kaftan TV Hausa ya zanto a faɗin duniya a ko'ina. Allah ya ƙara ɗaukaka wannan tasha don ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Da fatan za a tashi lafiya.
To muna godiya. To Allah ba zumunci. To Zaria birnin Shehu, barka da warhaka.
Mata Hassan, barka da safiya.
Barkanka dai.
A wannan ban san ma faɗin sunanta Abdul Fatah, sunanta yana shige min da take da suna ne wancan.
Eh, Fatima daga Kano.
Daga Zaria dai.
Kai. To, anya kai kuskure bakin ki ba daga Zaria ba. Wane mutum daga Zaria? Ina.
Kuka samu iri na ma ku gode mana.
Ina. To Abdul Fatah Hassan.
Na'am.
Yanzu abin da za mu yi da kai Abdul Fatah, saboda ka san duk yunwan nan yanzu ya kare a Kano ne. Duk wannan yunwan da kake ji a Kano ya kare.
Mm-mm. To
Saboda yanzu ya fare ko duk wannan yawan da ake ciki yanzu a Kano ya kare. To yanzu abin da nake so Abdul Fatah, akwai doya.
suna neman ɗauki ne? Mm.
Na'am.
Suna neman ɗauki ne?
Akwai doya da na ice. Eh, suna neman ɗauki. To akwai doya ijiye, ka san doya Abdul Fattah ko saurin koshi. In ka ci doya kawai sai dai ka sha ruwa. To a tsaya a karɓi doya.
Lallai dai kam. Na'am.
Amma sai an fara ɗiban mama arfan nata sannan za a ba wani bakanuwa ba ta yawwa. Ka'ida na.
Yawwa, to muna godiya.
Yawwa. To Abdul Fattah dan gwagwarmaya dan kishin kasa Hassan Aliyu Ningi, ina mai barka da zuwa wannan kafa ta ku ta kaftan mai albarka.
Yana amsawa.
To kai tsaye kamar yadda ka faɗa, sunana Awwal Abbas Afadada, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya.
Yawwa.
Haruna Aliyu Ningi, Allah ya saka maka da alkhairi. Dan gwagwarmaya dan kishin ƙasa. Da dadewa irin wa'annan abubuwan kuka yi ta faɗa ma jama'a, kuka yi ta nusar da al'umma, kuka yi ta tunatar da al'umma su tsaya su yi abin da ya kamata lokacin da ya kamata, kada lokaci ya ƙure. Amma jama'a suka yi suke ɗaukan cewa kamar kuna yin wani abu ne na san kai da mu da irin ku da mu har mu gaya musu mafi kuskure a wannan kafan. Na faɗi Abdul Fattah, kai ne shaida, duk wanda ke zama wannan kafan mafi kuskuren ɗan Najeriya zai zaɓi Tinubu sai ya ga bala'in da ya wuce da yau ga abin da ya faru, yau ga abin da muke ba mu san faɗi ga shi zan faɗa. Yau da za ka ɗan Najeriya mutum 100 da ce a dawo da ƙasa, ya dawo Buhari ya dawo da yadda Buhari ya bar ƙasan, yanzu Tinubu ya dawo da ƙasa yadda Buhari ya karɓi ƙasan, da kowa Abdul Fattah ya yi murna ɗan Najeriya. A ce ya dawo da Buhari yadda Buhari ya bar ƙasan, ya ƙasan da haka da duk ɗan Najeriya ya yi murna. Saboda yau ɗan Najeriya na cikin kunci, nawa Buhari ya tafi ya bar mai, duk ko Tinubu ya sa mana abu kan mu yanzu ko da Buhari ya dasa wannan masifa, shi ya dasa mana abu kuma da muke gani Tinubu, tunda yanda Buhari yake da bawon ya ƙara, to Tinubu yana da bawon ya rage. Abubuwa na rayuwa yanzu ya zama masifa. Abdul Fattah, yanzu abin da ya rage ma ɗan Najeriya kullum yana faɗi ya riƙe tarbiyya ta istighfari da hailala. Amma yau ina indomin, yau ina indomin da aka karɓa, ina kofin shayin da aka karɓa, ina biredin da aka karɓa, ina taliyan yau tana ina? An gaya ma ɗan Najeriya mutanen ba talaka ba ne a ransu, ba su da tausayi, ba su da imani, ba talaka ba ne a gaban su. Amma ɗan Najeriya yana ce ya karɓi indomi har awara, an zo mai kunu da suga ya sha. Yau ina kunu da suga, ina kokowar aka ba shi sha?
To 'yan Zaria ne suka ruɓa ra'ayi.
Saboda haka lokaci yana zuwa. Saboda haka Abdul Fattah, lokaci yana zuwa, rana yana zuwa, saboda irin da ƙarfin Allah za mu ƙwace kujerun mu a kotu. Shari'a na kyau. Ina kira ɗan Najeriya duk wani hali da aka shiga, waye jarabawa ce daga Allah. Dan Najeriya ya ta istighfari da hailala, shi kadai ya rage mana. Wannan gwamnatin ba ta al'umma suke ba, wannan tallafin da za a bayar ta yaudara, ta ƙarya, ta bogi, dan Najeriya ba mu jiranta. Kuma yanzu rayuwa ya kusa karewa, in Allah ya so ya yarda, yadda suka samu a masifa da kunci, yau miji ya riƙe matan shi, da uba ya kasa riƙe ƴaƴan shi, makoci ya kasa taimakon makocin shi, duk abubuwa ya Abdul Fattah. Yau ka zo ga abin tausayi Abdul Fattah, yau abin nan Zaria, ka zo ga yadda Abdul Fattah daga cikin Zaria zuwa Cizin, ka zo ga yadda Abdul Fattah jama'a ke tafiya gungu gungu yadda ka san za a je a kai gawa. Duk jama'a sun koma tafiya a ƙasa saboda masifa na rayuwa. Da kasan ba motoci a duniya, ba mashin a Zaria, ko ya gangara. Saboda haka dan Najeriya in ya zama shi izina, ya zama shi izina, ya zama shi izina ba lokacin ba ma ya ƙara zaɓen su. In Allah ya yarda za mu ƙwace kujerun mu a kotu ƙarfin Allah, da fatan Allah ya mai da bako gida lafiya. Awal Abu Safana daga birnin Zaria, na gode, ka tashi lafiya.
To muna godiya Fatima, idan kin tashi batun doyan nan, ina ganin in kika in yayi na assalamu alaikum.
An tashi lafiya.
Lafiya kalau, barka da warhaka. Bace ta farko a cikin shirin, da wa muke tare kuma daga ina?
Niger.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Suna tare da Mama Abbas daga Niger.
To Mama Abbas, barka da shigowa.
Ina ma bako barka da zuwa.
Yana amsawa, ina gudumawar ki?
Kyau, gudunmawa na shi ne dan Allah bako ya daina sa malamanmu na addini a cikin ire-iren wa'annan abubuwan. Malamanmu na addini suna ƙoƙari fiye da yadda ake tsammani. Shugabanninmu ne dai za a dinga masa addu'o'i. Wannan kuma tsanani da ya muke ciki, Allah ya mana mafita.
Amin ya Allah.
Wannan tsanani Allah mu ta roƙo daga Allah ne, dan Allah furuci a daina yi na wayannan. Ka ga wayannan manyan mutanen namu, addu'a za mu dinga musu. Su mana abubuwa yanzu ko railway suka ta mana da shi, ai an samu sauƙin rayuwa da za su ce a raba 8,000 8,000. Ka gani? Don Allah a daina, malamanmu suna ƙoƙari fiye da yadda ake tsammani.
Na. To muna godiya Mama Abbas.
To ka gani ko wannan gwamnan Nasarawa da ya yi magana, wallahi ina son gwamnan nan, amma ban ji daɗin maganan da ya yi ba na 8,000 8,000. Ya kamata su inganta mana abubuwan da za mu samu sauƙin rayuwa. Kaga mun tashi kakanninmu haka suke safarin jiragen nan, kaga kasuwanci, wallahi ko jirgin ƙasa aka gyara mana suka bar mu da shi, talaka zai samu sauƙin rayuwa.
Kwarai da gaske.
Allah ya shige mana gaba, dan Allah da Annabi, dan Allah malamanmu dai suna ƙoƙari a daina sa su a harkar
To muna godiya Mama Abbas. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullah.
Abdul Fatah Hassan, barkanku da safiya.
To Husaini Adam mutanen Lagos, barka da shigowa.
Masha Allah, bako barka da zuwa. Kuma mawaƙi na gaskiya ina son waƙoƙinsa sosai, ni fan ɗinsa ne.
To muna godiya.
To Abdul Fatah, ni abin da ya fi ɗaukar hankali na zan tafi kawai akan maganar wannan mawaƙi ɗan kudu. Abdul Fatah, duk waɗannan celebrities ɗinmu da muke da su a arewa, mawaƙa, 'yan fim da suka zo suka cika social media da maganar wannan mawaƙi, gabaki ɗayansu ba don Allah suke yi ba. Kuma gabaki ɗayansu wannan abin da suke gani suna yi ne kawai saboda wani personal abin da suke ji a ransu. Amma ba wanda bai da hankali, ba wanda bai san wannan abin da wannan mawaƙin ya yi shi ne dalilin su. Me yasa na faɗi haka Abdul Fatah? A cikin fina-finansu ne su 'yan Hausan, su musulman wanda suke da awar yanzu sun addabe mu, su 'yan kishin addini ne. A cikin fim ɗinsu ne aka samu wata jaruma fitacciya, kuma daraktan da ke bada umarnin fim ɗin musulmi ne, duk wanda ke set ɗin nan musulmi ne. Aka saka karatun Alƙur'ani, aka ce direba ya cire a sa mata waƙa. Waƙar wa za a sa? Waƙar ɗan kudu. Kenan a nan a fim ɗinsu suna nuna cewa waƙar ɗan kudu ya fi karatun Alƙur'ani. Sa'an nan a cikin fina-finansu ne za a ga wai an zo an yi komedi a masallaci, ana sallah sai a zo a mai da sallah abun dariya, kuma duka 'yan kudun nan suna kallo. Sannan don sun rena mana hankali, yanzu wai ɗan kudu ya yi waƙa a masallaci, wai sun zo sun ishi mutane akan wai a je a yi masa kaza, a yi masa kaza. Waye bai da hankali? Wa za su rena hankali yanzu kuma? Sannan wai Davidon nan shi kaɗai yake wannan abun? Kafin Davido ya yi wannan abun, shi sau ɗaya kawai ya yi. Akwai Nedu Wazobia wanda ke amfani da Alhaji Musa a shafukan sada zumunta. Duk baki ɗaya komedinsa akan cin mutuncin addini ne yake yi. Su Ali Nuhun ba su sani ba ne, ko kuma ba sa gani, ko ba kan idan su ake duka wannan. Shi ba da babba da yaro, duk wanda ya ci mutuncin addini bai kamata mai magana ba, sai shi kawai Davido saboda shi fitacce ne. To wani abun da suke yi raina wa kansu hankali, mutuncinsu da ya rage a idonmu ne yake zuba. Ali Nuhu sau nawa yake zuwa kudun ya rungumi 'ya'yansu ya yi waye-waye da nasu, duk da ya fito ya ce a daina. Shi ba musulman ba ne, ba wakilin addininsa ba ne a duk inda yake shi. Abdulfata, wannan abun kwata-kwata ba dan Allah suke yi ba, kuma 'yan arewan suka rena wa hankali, kuma mu kar muke kallon mutum wallahi. Don haka ba kishin addinin suke yi ba. Allah saka wanda suke yi dan Allah, amma celebrities ɗin arewa ba dan Allah suke yi ba. Wannan waƙar kuma an yi ta ne ta dalilin su. Idan Davido yana da zunubi, su ma za su samu nasu kasan zunubin. A tashi lafiya.
To muna godiya Husaini Adam da wannan takaitacciyar nasiha da kuma jan hankali. A daidai wannan gaba din, saboda lokacin na hararo mu, Malam Haruna Aliyu Ningi, bari mu baka dama domin tsokaci dangane da wannan kira-kira da aka yi.
To alhamdulillah, wato zan yi magana akan abu ƙwaya biyu.
Na'am.
Na farko magana a faɗaɗa. Ɗaya maganin cewa yadda Buhari ya ƙara, Tinubu zai iya ragewa. Wannan magana da ya faɗa, duk mai bibiyar tarihin ƙasar nan ya san haka zai iya yiwuwa. Lokacin da Yar'adua ya zo akwai subsidy a ƙasar nan, ba babu ba, akwai shi ana biyan sa. Amma da Yar'adua ya zo, abin da ya zo da shi akwai kishin ƙasar da jama'a ransa, sai ya kasance abin da za a yi, za a yi gidajen mai na gwamnati, mega station. Sannan kai ɗan kasuwa za ka sayar a farashin gwamnati. Idan ko ba za ka sayar ba, to ka biyo gwamnati hayar gidan manka. Idan ko ba za ka biya gwamnati gidan hayar gidan manka ko ba za ka sayar a farashin gwamnati ba, to za a ƙwace lasin ɗinka. Har Umar Musa da su
akan haka wannan tsarin.
Kaga wannan shine shugaba mai kishi wanda dama ƙasa ce a gabansa. Allah ya ji kan Umaru, mun yi sa. Wannan shine gaskiyar magana. Duk wannan dubulbular da ake mana duk ƙarya ce. In shugaba zai yi abu ne zai kawai, in ba zai ba ba zai yi ba. Shine gaskiyar magana. A ce wai kaza ne dalilin kaza, wallahi duk ƙarya ce. Ba a so da taimaki talakan Najeriya ne, domin Umar ya nuna mana mun gani. Wannan shine abin da zai taɓa. Kuma magana ta biyu shine abin da mutum ya faɗa gaskiya ne.
Sai ne Adam daga Lagos.
Yes, magana zai faɗa gaskiya ne, saboda mu mutanen mu na arewa ya irin abin sa gani a harkar waƙa ta ba na ƙoƙarin wasu duniya ta sani irin rayuwar celebrity, ban damu ba, no. Saboda ita rayuwar celebrity rayuwa ce ta ƙarya. In ka ce sai ka yi baka da gashin wace, sai ka kitson wace, ba zai yiwu ba. In ka ce sai ka zama celebrity, celebrity nan ba kalma ce tamu ba, kalma ce ta yammacin duniya. Sannan an sun su ba ma celebrity nan ba, ka duba duk duniya dai ba a samu wani celebrity da wuce Michael Jackson ba. Amma ka ji ka karanta yayin rayuwarsa, wacce irin rayuwa yi. In ka kira kanka celebrity, to ba rayuwa kake taka ta normal ba, dole ka koma kan rayuwar da waɗancan mutanen suka kira ta da ita celebrity. To wai a duk dalilin da yasa kake gani abin da faɗa gaskiya ne, duk mutanen ƙarya suke yi, irin rayuwar da suke so kenan, irin rayuwar su Davido. A yi ta ƙarya, a'a, ka ga mutum ba shi da kuɗin sayan mashin amma na maganar a Cadillac, yana maganar motar da wata ilma sai dai a TV yake ganin ta.
Lalle dai kam.
Duk irin wa'annan su ne. To haka suke gina wa matasanmu irin wa'annan tunanin. Shi yasa yanzu kowa ka tashi tashi waƙa sai ka jana maganar a Europe, Ingila, a mota. Akan me? Kana talaka, ka tashi kaga babanka yana zuwa gona yana noma da hannu.
Ga awaki na anguwa.
Ga to kuma kana magana can wata rayuwar da baka santa ma an karanta maka ita ne. Wani gaskiyar magana kenan. To duk wayannan mutanen irin wannan rayuwar suke so su yi, irin ta su Davido din, da za su samu dama wallahi su ma abin da ya fi na Davido ma za su yi.
To a ƙarshe menene kiranka ga 'yan Najeriya?
To kira ga 'yan Najeriya shine halin da muke ciki, mu ci gaba da addu'a har ga Allah. Mu ci gaba da addu'a, mu gane cewa mu mutane ne masu addini. In kai musulmi ne, ka san kai musulmi ne. In kai kirista ne ma, ka san kai kirista ne. Mun yi believing cewa muna roƙon Allah yana amsa addu'ar mu, to mu koma mu ci gaba da roƙon Allah. Wayannan shugabanni namu da aka karkata musu tunaninsu, aka ɗora su akan wani tunani daban wanda ba na mutanensu ba, mu yi addu'ar Allah ya fahimtar da su kamar yadda fitar da shugabannin wasu ƙasashe. Saboda abin da aka rasa yanzu shine shugabanninmu ba su ƙaunar a ce sun sadaukar da rayuwarsu don mutanensu.
Na'am.
Shine kawai damuwarsu.
To haka yake, muna godiya.
Yawwa.
Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu kun daidai inda sharhin namu ya kasance na jaridu wanda ya zo kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa, wanda kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin sashen al'amura ne da kullum na gidan talabijin na Kaftan Hausa nake mana fatan alkhairi, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 9 mu ɗauke da wani sabon shirin, tare da fatan za mu wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.